Assalamu alaikum. Ko kun taɓa lura cewa akwai ɗalibai da yawa da za ka ga sun zauna exam ba su da CA mai kyau? Wani ka ga yana da 10 ko 5 ko 15, amma kuma ku ga ya ci C ko ya ci B ko kuma ya ci D a exams ɗin aka haɗa gaba ɗaya. To, kun ga kenan wannan da a ce mutumin da ya ci C yana da 10, 10 a CA. Kun ga kenan da a ce ya mai da hankali a CA ɗin nan zai iya cin ma A. Tunda idan fa yana da 10, 10 a CA har ya iya cin C, aƙalla fa ya ci wajen 40 a jarabawa. To kun ga kenan wannan sakaci da kuma rashin lura da bai yi ba a CA shi ya ba shi matsala, ya hana shi cin A ko kuma B. To shi ne kamar maganar da nake gaya muku kwanaki cewa da yawan ɗalibai suna da mai da hankali, suna da ƙoƙari, suna da ƙwaƙwalwa sosai. Kawai ankara ne ba sa yi sai daga baya. Saboda a exams lokaci ne ake fitar da shi, a fitar da timetable wane dai haka, za ka ga sun fi mai da hankali wurin yi da gaske. To shi kuma wannan CA ko test yawanci akan yi su ne wasu lokutan, sai ka ga suna ganin abin kamar ba komai ba ne ba ko wani abu haka kawai za su shiga. To da yawa da a ce ɗalibai za su na mai da hankali tun farkon zuwa da lokacin da ake fara karatu, da sai ma an zo an rasa wanda zai na faɗuwa wasu courses ɗin idan aka yi. Kar ku manta dai ku yi mana subscribe, ga YouTube link namu nan a sama. Nan ku yi sharing saboda wasu ɗaliban su amfana. Za mu ci gaba da kawo muku videos domin zaburar da ɗalibai da kuma ba su shawarwarin da za su amfane su. Mun gode.